Bari kuma mu leƙa masana'antar Hollywood, kuma za mu yada zango ne a Los Angeles, inda jarumai suka tattaru domin ƙaddamar da sabon fim ɗin Netflix mai suna Shirley, wanda a cikinsa Regina King ta fitar da labarin wani ɗan siyasa mai ƙabilanci, wato Shirley Chisholm. A ra'ayin King, ƙaddamar da wasan kwaikwayon babban abin farin ciki ne bayan gagarumin aiki da aka kwashe ana yi na tsawon kusan shekaru 15. Bari mu gani.
An zaɓi Regina King, wacce ta lashe kyautar Oscar, wacce ta fito a matsayin mace baƙar fata ta farko da aka zaɓa a Majalisar Dokokin Amurka, Shirley Chisholm, a labarin John Ridley na Chisholm na 1972 da ta nemi takarar fadar White House. Regina, wacce kuma furodusa ce a fim ɗin da aka nuna a Netflix tare da 'yar uwarta Rina, kuma wadda ta rubuta da ba da umarnin Ridley. A gaskiya mun fara wannan aiki shekaru 15 da suka wuce, ba tare da sanin kowane ɓangare na rayuwar Shirley za mu faɗa ba, shin zai kasance yarintarta zuwa mutuwarta, me zai zama wani ɓangare na rayuwarta, kuma ka sani da gaske ne, duk abin da muka shiga ya kasance a nan a wannan lokacin, duk nau'ukan labaran da muka yi la'akari da su har muka zo nan, lokaci ne na gaske. Nasarar da ta samu a fim ɗinta na da nasaba da irin kwalliyar da aka yi mata. Yana taimakawa mutum ya yi abin da ya dace, musamman idan akwai kayan sawa da kayan aiki da ma irin yunifom da ake da buƙata. Lokacin da na fito a wani ɓangare na shirin, sai na ce wace ce wannan, ta iya zama yadda take, ta yi kama da ita.
You want to be president? You ain't no man.
Maybe we should find your mother. All you got is your one vote.
You sound just like every other politician.
Do I look like every other politician?
Fim ɗin, wanda ya ƙunshi Lucas Hedges da Terrence Howard da Lance Reddick da Andrew Holland, yanzu ana kallonsa ta yanar gizo a duniya a manhajar Netflix.